Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 16 ga watan Rajab shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 28 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari wanda muke gabata wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon ƙai, Kano. Muna nan cikin kitabun tafsir, babu tafsir at-tauba bara'atun min Allah. Jiya mun karanta babi na farko a ciki, to za mu ɗora. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله عنه يقول: آخر آية نزلت يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، وآخر سورة نزلت براءة. باب فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. فسيحوا سيروا. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب وأخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: بعثني أبو بكر في تلك الحاجة في مؤذنين بعثهم يوم النحر يؤذنون بمنى أن لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريانا. قال حميد بن عبد الرحمن: ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعلي بن أبي طالب وأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة: فأذن معنا علي يوم النحر في أهل منى ببراءة وأن لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريانا.
طيب. Ya kawo riwayar malamin shi Imam Bukhari, shine mai suna Abul Walid. Yace qala haddathana Abul Walid, wanda Abul Walid ne shine Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi, Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi, shi kuma daga malamin sa Shu'ba ibn Al-Hajjaj Al-Ataki, daga Abi Ishaq Amr bin Abdullah As-Sabi'i, ya ce ya ji Al-Bara, Bara ibn Azib, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ayar ƙarshe da ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce wannan aya ta yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala a cikin ƙarshen suratu An-Nisa. Wa akhir suratin nazalat, wannan aya yake cewa. Sai kuma sura a dunkule da ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe, ya ce ita ce Bara'a. Akwai riwaya da ta zo cikin cewa suratul Baqara, hadisi Abdullah ibn Abbas, cewa ayar ba ita ce ayar ƙarshe, anna akhir ayatin nazalat shi ayatu ar-riba. Riwayar Imam an-Nasa'i, a riwayar Ibn Abbas kuma du shi kuma ya ce ƙarshen sura ita ce suratul Nasr, ita ce ta sauka, akhir suratul nazalat. To a nan wato suna cewa akwai sabanin malamai dangane da wacce ce surar ƙarshe, wacce ce ayar ƙarshe. Akwai maganganu na malamai akai, shi yasa zaka ji a can wani ya ce kaza, a can wani ya ce kaza. Abinda ake nufi a akhiriyatin makhsusa, wato ƙarshe keɓantaccen ƙarshe ake nufi, wana watan duk a ƙarshe ne, amma wata tafi wata kusanci da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kenan. Ya kawo ayar faɗin Allah fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Kalmar fasihu daga saha yasihu ne, fil ardi, Ku tafiya a bayan ƙasa arba'ata ashhurin, a watanni guda huɗu. Na farkon su shine watan Shawwal. Daga nan, daga wannan shine farkon lissafi kenan, kamar yadda Imam Zuhri ya faɗa. Wa alamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani cewa ku ba ma su gagara Ubangiji ba ne tabaraka wa ta'ala. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala wato shine mai tozartar da ko mai kunyatar da kafirai. Ibn Abbas ya ruwaito cewa Allah ya faɗa fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina. Ana magana akan wato watannin da aka haramta ko aka halatta a yaƙi da kuma watannin da ba a halatta a yaƙi ba. A musulunci ba kowane wata ne ake yaƙi ba, akwai watanni masu alfarma, wannan an hana a yaƙi a cikinsu kwata-kwata. Haka Allah ya so ya kafa doka. To amma ita ce waɗannan watanni masu alfarma idan suka gama to ku je ku yaƙi mushrikai, kuma ku sani cewa ku ba masu gagar Ubangiji ba ne, ko ba masu wuce Ubangiji ba ne, ko ba masu wato fin ƙarfin Allah ba ne. Wa alamu annakum ghairu mu'jizillah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai tozartar da kafirai, muzallilul kuffari bil qatl, zai sa a kashe su tunda sun ƙi ba Allah, kuma su zama ribatattun yaƙi a duniya, a lahira kuma su fuskanci azabar Allah. Wannan ta nuna cewa duk kafirin da bai ba Allah ba ya fada cikin wannan tsari na kafirci, to yana cikin ƙasƙanci. A duniya za a zo a yi jihadi a yaƙe shi, a ribace shi, yana cikin ribatattun yaƙi, ya shiga cikin ƙasƙanci a lahira kuma akwai azaba tana nan bayan wannan. Kalmar fasihu ɗin nan tana nufin siru ne, kamar yadda ya fassara mana. Abin da ake nufi ittasi'u fi sairi wab'udu anil wato amarat, ku yi nisa, ku yi tafiya, ku zurfafa tafiya, kamar yadda Qur'ani ya ta bayani a wurare. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga mulkin Allah, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga sarautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kawo hadisin Sa'id ibn Ufair duka a ƙarƙashin wannan aya. Sa'id ibn Uqair kai ko Ufair ne, Ufair ne afwan, shine Sa'id ibn Kasir ibn Ufair, malamin Imam al-Bukhari. Yace haddathana al-Lays, shine Lays ibn Sa'd al-Misri al-Imam. Yace haddathana Uqail bi dhamm al-ain kenan, shine Uqail ibn Khalid al-Aili, daga Ibn Shihab Muhammad bin Muslim az-Zuhri. Yace wa akhbarani, ya bani labari shi ma daga malamin sa kenan, Humayd ibn Abdurrahman. Humayd ibn Abdurrahman almajirin Abu Huraira ne. Yace anna Abu Huraira ta qala ba'athani Abu Bakar fi tilka hajjati. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq ya tura ni wannan aikin hajji da ake magana akan wannan aya din. Ya tura shi, ya aike shi, sayyidina Abubakar ibn Siddiq, Abubakar Siddiq fi mu'adhdhinina, a cikin masu yin shela. Mu'adhdhinin jam'i ne na mu'adhdhin, daga idhan ne. Al-idhanu a larabci shine al-ilam. Shi sa Allah ce wa'adhin fin nasi, ka sanar. Ba asahum yawmun nahari, wanda ya tura su ranar sallah shekara ta 9 kenan daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yu'azzinuna, su sanar da mutane. Wannan azan din ba na kiran sallah ba ne. Yu'azzinuna ba ana nufin su kiran sallah ba, ana nufin su sanarwa. Dan daman kiran sallah an ce da ita azan ne ai saboda ana sanar da mutane ne wani sako. To yu'azzinuna a nan wato yu'allimuna nasa amina, su gaya wa mutane amina Allah ya hujja ba'da al'ami mushrik. An kafa doka daga wannan shekarar ta 9 kenan, kada wani mushriki ya zo ya aikin hajji.
Shi ya ƙarfi kenan.
Na'am, wato da su ake yi, su shigo suna Su kafirai suna yin, suna wai suna hajjin su suma suna dawafi tsirara, tunda su kafirai ne. Sai mutum ya cire rigarsa da wandonsa ta gidar haihuwar uwarsa ya zo yana kewaye ɗakin Ka'aba. Amma lokacin musulunci bai da ƙarfi, bayan da zai yi da su, dole aka ƙyale su. To amma yanzu musulunci ya yi ƙarfi, shekara ta 9 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce to a gaya musu daga yau fakar wani mushriki ya sake zuwa ya mana zagaye a ɗakin Allah. Wa Allah ya dufa bil baiti uryanun, kuma kada wala ya tufu bil baiti uryanan, kada wani ya zo ya tsirara ya yi mana ba ni sunan shi a dawafi. A za ku yi mamaki cewa to me kawo su aikin haji suna yi ai, su da irin yadda suka fahimci abin suna yi. Yanzu har sallah akwai sallar Yahudawa, Yahudu suna yin sallah, Nasara ma suna yin sallah. Duk an yi bayani yaya suke sallah, kuma sunanta sallah a wajensu. Amma sallah tana farawa ne da wake-wake da kaɗe-kaɗe take karewa, su kuma sallar su kenan. Yanzu duk kiristan da ya je Jerusalem ai suna sallah, suna yin sallah, har sujada suna yi. Amma mu ne nan in sun dawo su ɗauki gabarar yaƙan musulmi saboda musulmi yana sallah. Amma su ma a cikin addininsu, a cikin irin abin da suka yi imani da shi, akwai irin tasu sallar, akwai azumi. Yahudawa suna da azuminsu da su zakka da duk suna da shi, amma irin nasu. To namun shine abin zagi, tunda shine ya samu karbuwa a duniya, shine ake yin sa bisa ka'ida da doka. Nasu kuma shi abin yabo ne a wajensu. Amma yanzu nan an haɗa kama an ce ka yi bayanin sallar ba Yahudi ma da zakar ba Yahudi, an haɗa ka da aiki, tunda wa yake yi? Sai su ya su masu addini a cikinsu. To lallai suna zuwa su yi aiki hajji, su yi dawafi kuma tsirara. In ban da kafirci ba a karam kalla, arnanci, mutum ya kwaɓe kayansa jikitar ya zo gaban duniya kuma ɗakin Allah yana kewayawa, kuma wai ibada yake. To amma bayan da za a yi da su a wannan lokaci, haka aka zuba ido aka ta ƙyale su, musulmi su yi su ma su yi. Amma daga wannan shekarar aka kafa doka kar wanda ya dawo. In kuma fa ka dawo to akwai matsala kenan, shine saƙon, kar wanda ya dawo. Sannan a cikin wata riwaya ta Abu Huraira ya ce a sanar da su ba wanda zai shiga aljanna sai mu'mini. Wa Allah yadkhul aljannata illa mu'min, ba mai shiga aljanna sai wanda yake mai imani ne. Fa idan salakha al-ashhur al-hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Idan watannin nan masu alfarma suka shuɗe to ku kashe mushrikai inda kuka same su. Wannan aya ce da take magana, take umarni akan yin jihadi. Na malam.
باب قوله وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. آذانهم أعلمكم. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل قال ابن شهاب قال فأخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال بعثني أبو بكر رضي الله عنه في تلك الحاجة في المؤذنين بعثهم يوم النحر يؤذنون بمنى أن لا يحج بعد الآية مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. قال حميد ثم أردف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعلي بن أبي طالب فأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة فأذن معنا علي في أهل منى يوم النحر ببراءة وأن لا يحج بعد الآن مشرك ولا يطوف بالبيت عريان.
Wannan aya ta gaba ita ma aya ce a cikin suratul Tauba, wa adhanu min Allah wa rasulihi. Mun fassara ta a baya, shela ne daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane a ranar Alhajjul Akbar. Alhajjul Akbar ɗin nan malamai suka ce shine wato ranar sallah. Haka Humayd ibn Abdurrahman ya fassara.
Kamar yadda bayani zai zo insha Allah zuwa ga mushirkai da kuka Allah ya barranta daga mushirkai, Allah da manzon Allah sun barranta daga mushirkai. Idan kun tuba to ya fi alheri gare ku, idan kuka juya baya ku sani cewa ku ba ku fi ƙarfin Allah ba. Wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Kuma Allah ya ce manzon Allah kai bishara wa kafirai da azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya mutu ya kuskure ya mutu yana kafiri, to akwai azaba mai raɗaɗi da take jiransa, in ji Allah. Ya zubillah.
أو بشرهم.
Ka musu bakar bishara, mummunan bishara, lalle akwai azaba mai raɗaɗi. Wannan sanarwan shelan da aka yi a ranar Arfa ne, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, a ranar Arfa ne an cika a duniya kenan, kamar yadda aka rawaito da Aliyu, daga Aliyu da kuma Umar da Ibn Abbas. Ku sanar da su, a yi musu bayani, Allah ya barranta daga aikin shirka da mushrikai, haka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yawmul hajjil akbar, a ranar wannan aikin hajji wadda ke babba. To malamai suna faɗa umra kuma ana ce da ita alhajjul asghar a cikin wato maganganu na malaman fiqh. Wani lokacin kaji an ce hajjul akbar, hajjul asghar. To sukan ce hajjul asghar karamar wato al'umra, al'umratu.
Shi mutum ya kai masa mutum laisa Hajj.
Na'am.
Laisa Hajj, laisa Hajj.
Eh, laysa Hajj ba, laysa Hajj, eh haka ne, a cikin bature ba, eh haka ne. To wannan kenan, cewa Allah ya baranta daga da shi da manzon Allah daga mushrikai akan aikin da suke, amma in sun tuba daga barin shirka da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, to shikenan Allah mai karɓan tuba ne. Idan ba su yi haka ba kuma Allah yana sanar da su ba za su gagara Allah ba. Ghairu mu'jizillah ma'ana qadirun alaikum, ko kuma kuna ƙarƙashin kulawar Allah, kuna ƙarƙashin mulkin Allah, babu wani wanda ya fi ƙarfin Allah da musulmi da kafiri gabaki ɗaya. Wa Bashir alladhina kafaru, kai musu bishara su kafirai, bi azabin alimin, azaba mai raɗaɗi a duniya da tozartarwa a lahira kuma akwai azaba, za a sa su a cikin wuta, za a ainihin wato kuma ƙona su. Ya kawo hadisin Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi daga Lais ibn Sa'ad al-Imam, daga wato Uqail ibn Khalid, daga Ibn Shihab az-Zuhri, yace akhbarani Humayd bin Abdurrahman ibn Auf, sai yace Sayyidina Abu Huraira ya faɗa irin wancan hadisin, ba asani Abubakarin fi tilkal hajjati ko hajjati, Sayyidina Abubakar ya aika ni. Wato a wannan lokacin Sayyidina Abubakar shine amirul hajji. Kun san ka'idar amirul hajji ka'ida ce ta musulunci. Duk lokacin da za a tafi aikin hajji, in annabi ba za shi ba, daman zai naɗa wani ya ce kai ne shugaban musulmi gaba ɗaya. Alhamdulillah, kuma dai wannan suna har yanzu a duniya, ƙasashen da suke zuwa aikin hajji da na musulmi da wanda ba musulmi ba, ana ƙoƙarin naɗa amirul hajji. Idan an ce amirul hajji shine jagoran musulmi gaba ɗaya, wanda shi zai ba da umarni musulmi ku yi kaza ko kar ku yi kaza. In an shiga cikin matsaloli da damuwa, shi za a tunkara. Kuma ya kamata ya zama mutum ne wanda ya san mu'amala da mutane, zai iya jure wa mutane, kuma at least yana da ilimi. Kar a ɗauki jahili a bawa amirul hajji. Ana sa amirul hajji na ƙasa, ana sa amirul hajji na jiha, ana sa amirul hajji na wato haka ne dai ƙasa da jiha ko har da local government, da local government ma duk ana sawa, duka don su taimaki alhazai. To a lokacin Abubakar shine amir hajji, yasa kake jin shi ake faɗa. Ya ce ka je ka sanar da mutane kamar yadda muka yi bayani a Amina, Allah ya hujja ba'ad al'ami mushrikun, babu wani mushriki da zai yi aikin hajji, kuma ba wanda zai sake aikin hajji, ba wanda zai zo mana dawafi yana tsirara. Yawwa, irin wancan hadisin ne. Humayd yake cewa summa ardafa annabi sallallahu alaihi wasallama Bi Ali bin Abi Talib fa amaru an yu'adhdhina bi bara'a. Sai manzon Allah ya goya Ali bin Abi Talib a bayan abin hawansa kenan, ya ce kuma gashi nan ka je ka sanar da mutane bara'a, shine yu'adhdhin bi bara'a, tana ɗauke da ayoyi adadi kamar kaza, a sanar da su saƙon da ke ciki. Abu Huraira ke cewa fa'adhana ma'ana Aliyun fi ahli minan yawman nahari bi bara'a. Sayyidina Aliyu ya sanar da mu a ranar Amina, ya isar da saƙon da annabi ya umarce shi da shi a ranar sallah yayi wannan aikin. Tun farkon ta ita karanta mutane yana musu bayani har zuwa walau karihal mushrikuna. To kaga dalili ne daga cikin dalilan wato a rinka fassara mutane alqur'ani, ana musu bayani don su san saƙon Allah a cikin wato ba ni sunan shi a cikin ayoyi. Aliyu ya yi musu bayani, ya musu bayanin abin da wannan surar take ɗauke da shi, saboda dama na muku bayani a cikin surar akwai bayanai da Allah ya yi fushi dangane da abin da kafirai da mushrikai da munafukai suke yi. A ciki kuma ya yi bayani cewa daga yau ba wani mushrikin da zai zo mana aikin hajji, kuma ba wanda zai zo mana dawafi yana tsirara. Har inda ya ce innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Mushrikai najasa ne, Allah ya ce a gaya musu kada su sake kusantar masallaci mai alfarma bayan wannan shekara, kar wani mushriki ya sake zuwa. Kamar yadda Imam al-Kirmani ya faɗa, wala yatufu bil baiti uryanun. Wannan yana nuna mana izzatul Islam, ƙarfin musulunci da kuma tsari irin na musulunci. Shirka ɗin nan da kuke gani shine wato haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba abin da Allah ya ƙi a duniya irin wani ya haɗa shi da wani wajen bauta, shi da halitta, shi da samar da duniya, shi da azurtawa, shi da yi wa kaza, kuma a zo ana cewa a bauta wani tare da shi. Ga wanda yake halitta, afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta da wanda baya halitta jama'a ɗaya ne. Ya za ku ki bauta wa Allah ku zo kuna bauta wa nan Allah? Ya za ku zo ubangijin da ya kamata shi za ku nemi taimako a gare shi, amma kuna neman taimako a wajen waninsa? Mushriki ya zama mushriki ne, Allah ya ƙi mushriki, ya ƙi shirka saboda yana haɗa Allah da wani wajen bauta. Amma abun tausayi sai ga yau musulmi za ka ga suna da'awar musuluncin amma suna shirka. Ita fa shirka automatically take fidda kai daga layin musulunci. Duk mutumin da ya yi shirka to ya kafarta. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Da kai shirka gwanda a wullo ka daga can ƙarshen saman bakwai,
Rugurguje.
ka tsitsinke ka faɗo ka baji, shi yafi. Amma yanzu mutum sai ya je gindin kabari yana roƙon kabari, ya ce kabari ya bashi kaza. Kabari, mutum ya kabari wanda yake kwance, ka duba damsul basirati, wanda yake rami yana kwance baka sani ba, wataƙila kashi ake bashi, ba na kirki ba ne wataƙila. Kai ne a zahiri kana ganin na kirki ne, ka je ka roƙe shi, kana neman taimakonsa, kana neman agajinsa. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa mutum zai zo yana ta yin ibada, in dai bai gane illar shirka ba, bai daina shirka ba, to ya asara. Da wanda yake ganin cewa ba zai taɓa samun ɗaukaka ko mulki ko sarauta ko wani abu ba sai ya roƙi wani Allah. Mutane sun yi imani da bokaye da mushrikai, suna miƙa al'amuransu ga waɗannan ƙazaman mutane. Yaushe wani ɗan adam zai iya maka wani abun da Allah bai ma ba? Babu.
إن الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم
Bi zulmin ula'ika lahumul amnu, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, to wannan su ne suke da al'amnu, suke da aminci, kuma su ne shiryayyu. So kar mutum ya zo yana ta tafiya sallah, ya je masallaci ya dawo yana azumin Ramadana, amma bai nisanci irin waɗannan abubuwa na shirka ba. Wallahi aikin banza kake. Ai asali ma sallah ma ba za ta karɓi ban kana shirka. Kuma shine abin da ba a son ai bayani. Da bin wasu malamai da suna da'awar suna Allah yana musu wani abu, yana musu wahayi. Kaga mutum ya buɗe baki ya ce an sa shi yayi kaza, ko an ce yayi kaza, ko kaza ya bayyana gare shi, ko an bashi wani zikiri ya gaya wa mutane. To a ina aka baka?
A ina aka baka? Saboda sun rena hankalin mutane, suna wasa da kwakwalen jahilai. Mutum ya zo ya ce haka an ce mun in kaza in baku kaza, ya ɗauki zikiri ya basu, ko ya ɗauki wani salati ya basu, ko ya ce an bayyana mun kaza. To kai waye kai aka bayyana ma? Annabi ne kai? Ko mutane saboda jahilci sai a tayi mutum kabbara, ana ƙara masa girma, yana muku ƙarya kuna girmama shi. Akwai wani wanda zai zo ya je zauna ce wai wai an manya kaza, an bayyana mai kaza.
Ga duk ko'ina da kiristoci.
Ga zamun mutum irin na wannan zamanin. Na'am?
Ko'ina da kiristoci.
Ban ji ba.
Ko'ina da kiristoci.
Eh.
Zai tashi pastor ya ce ya yi mafarki an ce kaza, an ce kaza, sannan a cikin coci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske, wannan da yawa bi kasratin yaqa a cikin addinin Kiristanci. Yanzu fasto zai iya tara mutum 100,000, mutum 100,000 a coci.
Ya ce Allah ya ce masa kaza.
Kawai sai ce Allah ya ce mun kaza jiya, ko kuma na yi mafarki an nuna mun kaza, kuma duk sai su yi ta kuka su karɓa.
Ya sake koyi da shi wasu coci.
Eh, yanzu sai mutum malami wai musulmi da sunan malanta, saboda ya rena mutane yana jan jahilai, sai shi ma ya zo ce wai an ce masa kaza, ya ɗora su akan abin da ya ga dama. To ina relevance na annabi? Cewa aka yi bayan annabi ya tafi ba shi kenan ya tafi kenan, yanzu an samu wasu annabawan daban. Ba dole a samu haɗuwar rabuwar kai ba da watsewarsa. Kada duk wani mai sauraron malamai na sunna yana jin wa'azi ya yadda da wannan mafarkin banza. Kana jin malami yana wannan, haɗa sallayar ka tafi ka bar shi, mutumin banza ne kawai. Kar ka ɓata lokaci, wallahi halakar da kai zai. A wannan zamani da yake cike da ƙazanta da datti, kana nan Allah ya san me kake yi, ka zo ka buɗe baki ka ce wai an ce ma kaza, wai ka shar'anta wa mutane wani abu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ne na gani yana wannan abu, nace yanzu daga wannan bala'i sai wannan bala'i, daga wannan bala'i sai wannan bala'i. Shi yasa babu abu mai daɗi irin sauraron malamai na sunna da za su ɗora ka akan seti, a ɗora ka ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Duk wani wanda za ka yi mai biyayya, biyayyarsa ta biyo bayan biyayyar Allah da manzan Allah. In ya girmama su, ya bi abin da suka faɗa, a yi masa da'a. In bai bi su ba, a ajiye masa kayansa. Amma addini ba mafarki a ciki, kuma addini ba ra'ayi, kuma addini ba babu cewa ni na gani. Ka gami? Allah ya kiyaye mu. Na'am.
باب إلا الذين عاهدتم من المشركين. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أن حميد بن عبد الرحمن أخبره أن أبا هريرة رضي الله عنه أخبره أن أبا بكر رضي الله عنه بعثه في الحجة التي أمره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل حجة الوداع في رهط يؤذنون في الناس ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. فكان حميد يقول يوم النحر الحج الأكبر من أجل حديث أبي هريرة.
Tayyib, shi ma dai wannan cikatan ayan ne, illal ladina ahadtu minal mushrikin. Wannan istisna'i ne, wato an yi togaciya ne. Yaƙan nan da aka ce ku yaƙi mushrikai, banda waɗanda kuka yi alƙawari da su cikin mushrikai, wato ko kuma ka ce barrantan nan da Allah ya ce Allah ya barranta da mushrikai da shi da manzansa, to banda waɗanda aka yi alƙawari da su kuma ba su warware wannan alƙawari ba. Su waɗannan banda su, tunda an yi alƙawari da su ba su warware alƙawari ba. Ya daɗa maimaita wannan saƙo, wato a yawmul hajjil akbar, ranar sallah aka isar da wannan saƙo. Lalle Allah ya barranta ga mushrikai, sannan kuma an kafa doka babu wani wanda zai zo ya sake mutane aikin hajji a nan cikin mushrikai, ko kuma ya dawafi yana tsirara. A aikin hajjin da ammarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalmar ammarahu ya mai da shi amirul hajji, ya nada shi amirul hajji, ai ja'alahu amiran, ya sanya shi ya zama wato amir. Wannan ya faru ne qabla hajjatil wada'i, kafin hajjin bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fi rahadin, a cikin mutane ne annabi din ya nada shi, yana cikin mutane, ya ce kuma aje a yi wannan shela a sanar kamar yadda muka bayani. Na'am. Faqatilu a'immatul kufr.
باب قوله تعالى: فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لكم. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا زيد بن وهب قال: كنا عند حذيفة فقال: ما بقي من أصحاب هذه الآية إلا ثلاثة ولا من المنافقين إلا أربعة. فقال أعرابي: إنكم أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم تخبروننا فلا ندري، فما بال هؤلاء الذي يبقرون بيوتنا ويسرقون آلاقنا؟ أولئك السفاق أجل، لم يبق منهم إلا أربعة، أحدهم شيخ كبير لو شرب الماء البارد لما وجد البرد.
Tayyib. Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Kalmar faqatilu ɗin nan fi'il amr ne, umarni ne Ubangiji yayi, ana nufin ku yaƙi kafirai, shine a'immatul kufri. Amma ya kawo su sunan a'imma, shugabannin kafirai, ba wai su shugabannin kaɗai ake nufi ba. Abinda ake nufi duka kafiran gaba ɗaya waɗanda suka warware alƙawari, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, alladhina naqadu al'ahda, dalilin yaƙarsu sun warware alƙawari. Abu na biyu, ta'anu fi dinikum, sun yi suka addininku. Wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum, suka akan addini. Kaga a nan ina so ku gane wani abu guda daga cikin abin da malamai kullum suke faɗa cewa barin wani yana sukan addinin musulunci ko ya ɓata musulunci, wannan dalili ne na samar da rashin zaman lafiya a cikin mutane, wanda shugabanni ya kamata su gane wannan. Shi addinin musulunci ba addini ne da ake sukansa a ɓata shi, a zage shi kuma a zauna lafiya ba, ba a bari ba. Kenan zaman lafiyan shine a hana a soki addinin musulunci. Kai addinin kowa ma ba wanda ya ce ka je ka zagi addinin wani.
Kamar da shi musulunci ya hana kar ka saki addinin wani.
Kwarai kuwa, shi musuluncin ya hana kar ka zagi addinin wani, zagi na batanci. Amma za ka yi bayanin wanne ne addini na daidai, mutane su zaɓa. To amma a bari ana cutar addini, ana sukan addini, ana ɓata addini, ana faɗin maganganu marasa kyau akan addini, to wannan abu ne da yake harzuka duk musulmi, ba wai na Najeriya kaɗai ba, na ko'ina. So kenan ya kamata 'yan siyasa su san da wannan. Shi taɓa addini no going areas ne, wurare ne wadda ba a zuwa a taɓa addini, a soki addini. Kuma duk inda mai mulki yake mulki, to ya yi ƙoƙari ya kare martabar addinin mutane. Dan dama yana daga cikin hakkin mutane akan shugabanninsu su tsare musu addininsu, su tsare musu lafiyarsu, su tsare musu mutuncinsu, su tsare musu dangantakarsu, su tsare musu hankulansu,
Jinin
su tsare musu jinanansu. To sai ya zama kana rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin da take za a ci mutuncin addininka, ba za ta ba ci kariya ba. To kaga akwai shakka a cikin wannan shugabancin, kuma akwai abin tsoro. Kuma wannan yana nuna yana da kyau in za a zaɓi shugaba a zaɓi wayayye, wayayye mai ilimi, ba jahili ba. Da zarar kun zaɓi mutum da yake jahili ne, to zai taimako jahilci, ya taimako hauka. To ba sukan addini kaɗai ba, har ta kai ga yanzu kisa kurin a tada rikici a ta kashe musulmi kawai. Kuma sau da yawa sai a tada rikici ba na addini ba, rikicin ba na addini ba ne, bai da alaƙa da musulunci, amma sai a juyar da shi a yi ta kashe musulmi kawai. Da zarar an ga mai sallah ne kai, kawai sai a ta kashe ka.
Saboda ƙiyayya.
Ko akan shugabanci, ko akan siyasa, ko akan ƙabilanci, ko akan kaza, ko akan kaza da sauransu. Yanzu duk abin da aka tashi a Najeriya na rikici, na rashin jituwa tsakanin kaza da kaza, sai ka ji ana Hausa Fulani, Hausa Fulani, Hausa Fulani ko musulmi Mai sallah shikenan kawai, in dai kana sallah shikenan. So ba daidai ba ne ba. Daga cikin dalilin da Allah ya ce annabi ya yaƙi mushrikan nan tun a da, wa ta'anu fi dinikum, sun yi suka akan addininku. To a daina yin suka akan addinin kowa ma. Yanzu kamar yanzu a samu wani ya zo yana zagin musulunci, ko ya zo ya ce Allah ƙarya ne. Ba ga sanan ba yara suna ta ridda a Facebook suna zagin Allah.
Subhanallah.
Allah ake zagi, Allah.
Subhanallah.
Kuma a kama mutum mai wannan zagin Allah, kuma wai wata wai ƙungiyar wai ko Amnesty ko wace ce, kuma wai tabi wai ana nemo wai ba sunan shi wai human rights, ana neman masa yanci.
Human rights.
Ya yana zagin addinin mutane za ku neman masa yanci kuma a ɗaukan masa lauyoyi?
A sa masa lauya kuma. Kai.
Wannan sai ke nuna mana total contradiction,
Na human right.
tafka da warwara na su wannan 'yan yancin masu da'awar yancin ɗan adam ɗin.
Na human right ɗin.
Muna ta bayani don su gane. Yanzu idan individual mutum yana da yanci, yana da right, to kai ka kwatanta right ɗin individual da kuma right ɗin addinin musulunci gaba ɗaya. Mutum ya zo ya kira Allah ya zaga, ya kira musulunci ya zaga, ya ɓaɓɓata musulunci, kuma ya rubuta, kuma ya zo ma ya lecture, ya yi seminar, ya yi bayani akan wannan, kuma musulmi suna raye, kuma a yi magana a ce wai wai yana da yanci. Anya ba ko sawa kuke ana ta faɗa da ana kuna zuga mutane ana ta yin faɗa ba? Wani musulmi ne zai yarda da wannan kaskancin yana raye yana ganin ana zagin addinin sa ya rayu? Ya tsohon kama aka zage shi zaka ji ka kasa bacci, ballanta addinin ka. Addini ai yafi iyaye.
A ƙwarai da gaske.
To daga ciki malaman tafsiri suka ce daga cikin dalilan da suka sa Allah ya halatta wa annabi cewa ya yaƙi waɗannan mushrikai kuma ya ambace su da a'immatul kufr, saboda sun yi suka a cikin addini. Ta'anu fi dinikum bisarihi takzib, na ƙaryatawa a cikin a ce Allah ƙarya ne ko Allah ƙarya, a'udhu billah. Wa taqbihi ahkamillah, da ƙazantar da hukunce-hukuncen Allah. Hukunci ne na Allah sai a ce ƙazanta ne, hukunci ne na Allah sai a ce bai dace ba, ba za a yi shi ba, ko hukunci ne na Allah sai a ce ai ya saba wa hankali, ko hukunci ne na Allah sai a ce ya saba wa zamani. Abu duk ai ta warware abin da Allah ya ce a yi, a ɗauko abin da ɗan adam ya ce a yi a ɗora shi akan zancen Allah. To kaga wannan ba daidai ba ne, babu adalci a ciki. Da haka saboda wannan sifa da suka sifantu, Allah ya sa musu suna a immatal kufri, su ne jagorori na kafircin ma gaba ɗaya. Faqatiluhum, Allah ya ce ku yaƙe su. Ba wai a yaƙe su kawai don su mutane ba ne ba, no, saboda abin da suka yi, sun cutar da addini, suna kuma kan cutar da addini ɗin.
Na cutar da addini.
Yasa kullum muna faɗa muna maimaita, duk wanda Allah ya bashi wata dama to ya tsaya ya yi tunanin wace hanya zai ba wa addininsa kariya, ya kafa tsarin da daga nan zuwa shekara 100 tsarin nan zai taimaki musulunci, ba wai ya bari a kawo tsarin da za a rugurguje addini ba. Dole ne wannan duk mutum musulmi da yake da dama to ya yi ƙoƙari ya taimaki addininsa. A ofisoshinku ku taimaki addininku. In ba ku taimaka ba masu ɗin in sun hau ai suna taimakon nasu. Duk ɗan kirki yana taimakon danginsa da 'yan uwansa. Ana maganan wani daga cikin shugabanni ya rasu, abin nan da aka bashi babbar kujera a nan Najeriya, a ƙabila ne, a kudu yake. Ana maganar cewa ai da ya zo lokacin shugabancinsa duk mutanensa ya ta ɗauka, ya ta ɗaukar na kusa da shi, ya ta ɗaukar mutanensa, ya ta sa jama'arsa a gwamnati, ya ta ba su matsayi, ya ta ba su matsayi. Wai sai aka zo aka turo 'yan jarida suna hira da shi, an lura cewa ka nuna kaza kaza da sauransu. Ya ce to maƙiyana zan saka? Sai in ɗauki maƙiyina in saka?
Ya ce to in ban taimaki nawa na kusa da ni ba, zan taimaka? Ya ce sai na fara bawa na kusa da ni wanda na san za su taimake ni akan mulki na, suna so na, za su taimake ni su biya mun bukatuna da nake kyawawan manufofina, sannan kuma ba wani. Amma ba yanda za yanzu in ɗauko maki na in bashi, ba zan yi ba.
Aiki da hankali ba aya ba hadisi.
Aiki da hankali. Yanzu kuskure yayi, ya zaɓa, ya ga waye nasa, waye na kusa shi, wa zai taimake shi. To mu sharrin mu, mu Hausa Fulani, wannan tunanin mu kuma ba mu da shi, sai kaɗan daga cikin mu. Za ka zo neman ƙuri'a, ka nemi ƙuri'ar Bahaushe, ka nemi ƙuri'ar Bafulatani, kama ce ma kai ai kai ɓangaren kama ba damuwa, kawai sun riga sun baka ƙuri'a ma sun ma kaza. Su da suka cicciɓa ka, suka taimake ka da ƙuri'arsa ka hau mulkin, kake abin da kake yi, kuma idan ka hau gwamnatin kuma ka manta da su, sai ka je kai ta hidima wa wasu waɗancan wanda ba wanda accidentally kawai tsotsayi dan an fi su ƙarfin ƙuri'a ya sa kawai ka samu ka tsallaka. In za a kwatanta ƙuri'ar da 'yan uwanka suka baka da jihohinka suka baka, ba zai kwatanta ba da ƙuri'ar da waɗancan mutanen suka baka. Amma sai mutum ya zo ya manta da nasa ɗin kuma ya je yana hidima waɗancan. Billahi azim wala akwai mutanen da hatta karuwai, mutum ya ɗauko karuwa kafira daga wani guri ya zo ya bata babban matsayi, ya ke ba musulmi ɗan uwansa ɗan arewa. Gashi nan muna gani a fili. Ma'aikatu nawa ne, ministries, ma'aikatu da manya-manyan ma'aikatu da idan ka je ka duba ka yi lissafin ma'aikatan, ka duba statistic na ma'aikatan gurin, sai ka ga mafi rinjayensu 'yan jiha kaza ne, 'yan kudu ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, sauransu. Wallahi akwai gurin da za ka daɗe baka samu musulmi ba, kuma wai federal government wai. Tuntunin sun gane, sun farga, sun yi wa mutanensu aiki. Duk zarar sun samu dama sai su cusa mutanensu, sai su cusa mutanensu. Shine hankali. Sun yi wa kansu kuma suna musu aikinsu. Kaifa mutanen naka sun maka wahala, sun yi kaza, mu duk ba su san mu ba, sai sun zo neman ƙuri'a. Kaga mutum ya ta wanko rigarsa yana zuwa masallacin juma'a, yana zama a sahun gaba. A nan lokacin ya san mutane suna da amfani. A lokacin zai buɗe, ku ne yan uwana, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne yan uwanka, su ne yan uwanka. Amma baka san yan uwanka ba ne yayin da ka samu dama. A yi ta kawo tsarin da za a murƙushe yan arewa, a murƙushe kasuwancinsu, a murƙushe waye ɗinsu da sauransu. Kana kallo ku ta ɗaukan manya-manyan kwangiloli kuna bawa waɗancan wanda mun fi su yawa, mun fi su yawan ƙuri'a, mun fi su yawa a cikin kaza, mun fi su kaza, mun fi su kaza. A ta ɗiban arzikin ƙasa, dukiyar ƙasa, ana danna musu, ana ta danna musu, kuma suna ta yaƙan gwamnatin, kuma su ta ba da matsala. Yanzu ka duba yanzu rikicin nan da ya faru na wannan, wadda I hope a ce hukuma ta gane su waye masoyanta, su waye maƙiyanta. Wannan rikicin EndSARS ɗin da Allah ya ending ɗinsa, wallahi tallahi da ba don wani taimakon Allah ba, da mutanen nan sun yi gaba da gwamnatin nan gaba ɗaya, da sun tafi da ita. Kuma duk kitimurmuta ce, tsiya ce da aka kullo ta daga kuɗin da taimakon wasu daga cikin arewa. Amma su waye waɗanda suka ɗauki gabarar ba da rayuwarsu da ƙoƙari su ƙulla wannan tsiyar? Daga can dai ta taho. Amma nan ɗin dai 'yan arewan da suka nuna a'a, nasu nasu ne, dole su tsaya su kare. In dai ɗan arewa ya tsaya ya haɗa kai, to wallahi sai a shekarar 100 a ƙasar nan shi zai rinka leading yana tafiya.
Allah gaskiya ne.
Haka ne malam. Ko siyasar da kake gani ta Najeriya nan, wallahi kana ganin mu a haka a barkace barkatan, wallahi malam in suka tashi yan arewa nan suka tsaya, sun san makircin da za su iya juya siyasar su ci gaba da leading ƙasar gabaki ɗaya. To matsalar baza su ake a raba kawukansu da nuna ɗaukan marasa kishi a cikinsu, a yi amfani da su, a yi cracking tafiyar tasu. Amma ku duba ƙoƙarin da arewa suka yi, ku duba ƙoƙarin da musulmi suka yi, ku duba ƙoƙarin da masallatai suka yi, ku duba ƙoƙarin da malaman addini suka yi, suka yi ta kumfar baki, suka yi ta wa'azi, suka yi ta faɗakarwa. Amma ina ruwa ɗin? Me yasa kayyar? Wa ya san makayi? Wa ya san kayi? Kuma me yasa kayyar da ita arewan ta samu? Sai ma ƙone-ƙonen da suka yi da barna da zubar da jinin da suka yi da kakashe mutanen, kuma suka yi claiming kuma gwamnati ta biya su.
Mu nan muka tsayawa muka yi muka ce ba zai yiwu ba, duk wani wanda ya tayar mana hankali za mu tada mata hankali, haka muka faɗa ko mun ɓoye. Duk wani wanda ya zo yana mana wani zanga-zanga ta banza, zai wani ƙone-ƙone, za mu ba shi kashi. Kuma haka aka yi, aka gyara musu zama a wasu wuraren da suka yi, kuma abin mutar ta mutu.
Wallahi gaskiya ne.
Kaga ashe an muna son unity, muna son tafiya ƙasar ta tafi cikin tsari, saboda in ƙasar ta wargaje mu za mu fi kowa asara. Mu ne muke da talakawa, mu ne muke da mutanen ƙauye suna cikin daji, suna cikin talauci, su ba su ma san meye gwamnati ma ba, su ma sani ba, suna cikin wahala, suna cikin kaza, mu muke cikin wannan. To amma abin da muke so, muna son appreciating, at least idan an yi wani abu to mu gan shi a ƙasa, mu ma a inganta mana rayuwa, a kimanta mana ƙoƙarin da magabatan misalin suke yi kuna makamancin wannan. So wannan gillin ƙiyayyen nan ta musuluncin nan fa tana nan, ko ku yadda ko ba ku yadda ba. Duk lokacin da kafiri ya samu dama akan musulmi, wallahi sai ya tuno da wannan musuluncin, kuma sai ya masa illa. To abin da muke so shine, kai wanda kake musulmi ne, Allah ya baka dama, to kai ma ka rinka tunawa da ƴan uwanka, ka taimake su a damar da Ubangiji ya baka. At least sun tura ka, sun tallafa maka. Kuma ko ba komai dai kana sujada, kana kafa goshinka a ƙasa. Amma mutum ya zo ya gama lokacin sa, ya zo ya sauka, bai yi wa mutane komai ba, sai illa da ya jawo wa mutane. Kuma damar tana hannunku, kuna da inda za ku yi, amma ba za ku yi ba. Muna cikin baƙin ciki da damuwa akan wasu abubuwan suna na wallahi wasu abubuwan ba za su faɗu ba. Ai ma muna fatan Allah ya isar da saƙon nan a zukatan ko kunnuwan waɗanda Allah ya sa masu kishi ne. Yawwa, masu kishi. Ba wani ɗan arewa da ya taɓa cewa wai a tozartar da 'yan kudu kar a ba su wani abu. Amma so muke a duba mu ma yawan mu, a duba al'umman mu, mu ma a yi mana, a taimake mu, a daɗa ƙarfafan mu, don mu ma mu rayu a matsayin mutane da sauransu. Yanzu ka duba wannan shaidancin da ake ta yi, kashe mutane suka yi ta kashe mutane, suka yi ta kashe haka kurin da an tashi rikici kawai sai a ta ɗaukan jinin ɗan arewa ya zama jinin kaza da dukiyarsa.
Da dukiyarsa.
Da an tashi bini-bini kawai sai a ta ƙona mana kasuwanni, a kakkashe mana mutane.
A tare.
'Yan kasuwa sun tafi sun kai masara, sun kai wake, sun kai gyaɗa, sun kai dabbobi, a tsare su, a sace abin da suka kai duk, a yayyanka su, a ƙone motocin.
Dabbobi.
Daidai da tumatir fa sai an ɗauka daga nan arewa fa an kai kudu. Tumatir yanzu in motocin tumatir da suke kaiwa Lagos, suke kaiwa su Ibadan, suke kaiwa kaza, in suka ɗage kafa ba sa zuwa, tumatir ɗaya sai a sai shi 500. Waye tumatir ɗaya 500? Ashe muna da amfani. Duk naman da mutanen nan suke ci fa dabbobinmu ne lafiyayyu muke ɗauka mu je mu kai. Mu mu haƙura mu ci busassu motsatsu, mu je mu kai musu lafiyayyu su je su ci. Na rantse da Allah, naman da ake ci a Lagos ba irinsa ake ci a Kano ba. Ku je ku tambaya, duk wanda yake zuwa zai gaya muku. In kaga inyamuri yana cin nama, lafiyayyen nama yake shi yasa zaka su rabgaza rabgaza. Muku yanda ka san iska ce za ta hure ka abin nan. Ga dabbobin muna kiwatawa, sai dai mu gama kiwatawa mu loda a mota mu kai musu. Wallahi malam,
Wallahi wannan gaskiyanci ne malam.
wake da ka sani waye da sauran ku ba kuna abin nan harkar abin kayan abinci ba. In ka ga tirelolin da ake ɗiba ana kaiwa, har ne baya rayuwa sai da wake. La'alla ka ce ma mu ne muke noma wake, amma su suke cin waken. Duk mu muke kai musu. Amma wai sakayya da an tashi rikici kawai sai a ta ƙona shagunan, a ta kashe yan arewa. Kuma duk ƙasa ɗaya muke. Yaya wani zai zo ya ce wai ba za mu zauna a Najeriya ba? Ya isa Kwatano muka je ko Nijar ko Chadi? Akwai wata jiha da wani ya isa ya ce wai ba za mu zauna ba? Ko ba ga mutanen naku a nan muna tare da su ba, suna cin arziki, su buɗe mana makarantu mu sa 'ya'yanmu, su zo su kawo su buɗe manya-manyan kamfanoni, mu zo mu tura muna ta sayan kayansu, don mu saboda neman zaman lafiya. So ya kamata mutum musulmi wallahi ya zama mai kishin al'ummarsa, mai kishin jama'arsa. Muna maimaita wannan saboda rayuwar ba za ta yiwu ba in babu adalci. Sama da ƙasa da kuke gani ɗin nan, sama da ta tsaya ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai, ko fila ɗaya babu. Da adalci suka tsaya. Ƙasan nan da kake gani ta ɗaya, ta biyu, ta uku, babu wata fila, ba wani madogari da aka dogare.
Tsabar adalcin Ubangiji ne kawai suka tsaya a yadda suke kawai. Wai me hikimar wannan magana? Ana nuna maka cewa idan ana yin adalci a cikin al'umma, in dai ana kwatanta yin adalci, to za a zauna lafiya. Ba wani magana ka ji wannan duk wannan kashe-kashen da kake ji ana yi, ana zubar da jini, ana wallahi malam rashin adalci ne. Me yasa? Inda ana yin adalci, wanda ya laifi a kama shi a hukunta shi, shikenan. Yanzu mutanen nan da suka zo suka je suka ƙone mana masallaci a Billiri, masallacin Juma'an nan misali, kaga duk an san garin gaba ɗaya, duk sai a je duk a kewaye, duk a tarkace su gaba ɗaya. Wanda baya nan a kama ubansa ko a kama uwarsa, duk a je a garkame su, a je duk abu kadarorinsu duk a ƙwace, sai sun biya. Ba wai gwamnati kaɗai za ta biya diyar ba, a talauta su, a karɓi abin da suke da shi, a je a sake gina gurin da suka ƙona. Wanda duk suka je suka tsare mutane a kudu, suka yanka su ko suka kashe su ko suka ƙwace motocinsu ko suka yi kaza, wanda ba san hawa ba san sauka, matafi kawai yana tafiya, matafi kudu yana tafiya, a je a tsare shi a yanka shi, bai san hawa bai san sauka, duk a bincika su, a bi ƙauyukansu duk a kame su.
Shi ne adalci.
A nemi mutum a rasa shekara 10 tukunna, a ina yake? A ce ai ya tafi, baya nan. To wallahi malam, za ka ga tsoro za su ji, ko kazar wani ne ta zo wucewa, wallahi ba su taɓa ba. Amma haka suke mana, da an tada rikici kawai sai su datse babbar hanya, federal hanya, kawai sai ta kama mutane suna yankawa. Yanzu ko a wannan nan jihar Gombe ɗin a Billiri na abin da aka yi, muna ta maimaita ne don a yi mana adalci, kuma sai an kawo mana hakkinmu. Babbar hanya ta federal fa, duk wanda zai tafi Adamawa, zai tafi Yola, zai tafi ina ne, Taraba, zai tafi wannan hanya zai bi ta Gombe nan.
Har Kamaru.
Har Kamaru. Malam, haka suka datse hanyar nan malam. Babbar hanya ta federal suka datse ta, ta yi kwanaki ba uban da ya isa ya wuce. In kuka zo za ka wuce, to kwanan ka ya ƙare. Tireloli ne, motoci ne, na gwamnati ne, na jami'an tsaro ne, kowa ya haƙura ya tsaya. Wasu 'yan tsirarin mutane wai tangalin wai Billiri, wai aka ƙyale su. Ba kwa tura sojoji su je su yi fuloshin hanyar kawai gaba ɗaya, duk wanda ya tsaya a tashe shi. Saboda mai? Ai Najeriya a matsayinta na Najeriya, al'ummar Najeriya ta fi wata ƙabila guda ɗaya. To shine rashin adalcin. Da haka da mutum ya ga dama ko a kudu ko a wani guri, sai su je su tsare hanya su ta kashe mutane. Abin tausayi wallahi, wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai sai dai kaga kana cikin gudu kawai an tsaye da kai, kamar menene, sai dai ka zama gawa.
Wani kaga nan ba karamar annoba ce ba.
Na'am?
Ba karamar annoba ce ba.
Ba karamar annoba ba ne ba. Ai shi sa insecurity, rashin wato barin, rashin inganta tsaro a ƙasa, babu bala'in da ya fi shi. We are in risk. Kana cikin riski wallahi. Saboda baka da garanti zaka iya tafiya guraren su, kana cikin tsakiyar tafiya kwanan ka ya kare kawai, su yanka ka, su kashe ka, su ƙone ka. Ko sallar jana'iza ma baka da mutuncin da za a kawo ka ƙasar ka, a jihar ka ai maka, babu. Yanzu bila adadin suna nan mutanen da aka kashe akan wannan tsarin bila adadin. Ga Hausawa suna ta bidiyo suna nuna, jama'a taimaka mana, jama'a a taimaka mana, a taimaka mana. La ilaha illallah. Allah ya yi mana. Mu muna fatan Allah ya sa mu samu sauƙi a cikin wannan al'amura da suke gudana. Ya kawo hadisi na ƙarshe, ya ce ma baqiya min ashabi hadhihi al-aya illa thalatha. To sai mu dakata anan, ina ganin insha Allah abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa sai rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan abin da sa nace illa ne ka fahimta ko?
Na'am.